Za ki ganni a cikin wata mota Future 06.
Shikenan. Gani nan zuwa. Tashi mu je.
Shi ne wancan, domin motan da ya mana describing kenan.
To wallahi in dai shi ne yana da abubuwan duk da nake buƙata wajen namiji. Wallahi in dai shi ne dai. To ina son sa. Yayi.
Ya kika kashe? Ki kira shi mana, in ya so sai ya zo nan ya same mu.
Safina kenan. Ba a miƙa wuya ga namiji a lokaci guda, sai an gwada damuwarsa.
To me kike nufi?
Ba zan haɗu da shi yanzu ba. Sai na wahalar da shi. Sai na ga ya zo su uku aƙalla. Ina so in gani. Shin yana son muryar tawa? Dan na san duk lokacin da za mu haɗu da shi, dole ya so ni. Dan na san na yi.
Matsayina ki ba. All I want is you. Ki daure ki zo don Allah. Kada ki manta fa, sawuna biyu Gombe. Duk saboda ki. Kuma daga Kaduna fa nake tasowa. Kin ga Zaliha, Zaliha, kada ki kashe wayan nan. Kada ki. A'a.
Ranki daɗe, har za ki tafi? To Allah ya kiyaye hanya.
Wai ke Hannatu, ba za ki koyi tsafta ba? Ana zuwa birnin nan a goge, a yi tsafta, amma ke kullum ƙara ƙazancewa kike.
Hajiya, wallahi ina wanka, aiki ne.
Tana yi min shiru. Kin san wani abu? Wani tunani nake yi a raina.
Na me?
Zan masa jarabawa ta ƙarshe. Idan ya ci jarabawar, to ya gama zama gwani a zuciyata. Ina slippers ɗinki? Ki je ki ɗauko, zan saki aiki. Zan saki aikin ilimi ba na jahilci ba. Duk abin da na faɗa miki, ki riƙe. Kuskure ɗaya, mari 10. Kina ji na?
Ina ji, Hajiya.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ka yi haƙuri na tsayar da kai. Wasu ayyuka nake yi sai yanzu na kammala.
Ban fahimce ki ba. Kina nufin ke ce Zaliha?
Ni ce. Na san dole za ka yi mamakin ganina. Ka gani yadda mafarkinka bai taɓa zuwa maka da shi ba ko? Ballantana tunaninka.
Idan na ce miki ban yi mamakin ganin ki ba, na yi miki ƙarya. Saboda kwata-kwata maganganunki ya sauya da kamanninki. Kuma na yi tsammanin ganin ƙawatun gidanku a jikinki.
Na kira nan gidan da sunan gidanmu ne saboda a ciki nake kwana, nake ci nake sha. Amma ba gidan iyayena ba. Aiki nake a ciki.
Wani irin aiki kenan?
Wanke-wanke, goge-goge da shara. Na ƙi yadda ka gani saboda ganina ba zai taɓa yi maka amfanin komai ba. Amma da na ga ka matsa, sai na ga ya dace na fito ko gaisawa mu yi. Sannan kuma mu yi bankwana. Bankwana na har abada. Don na san ba za ka sake dawowa ba.
Kin manta da alƙawarin da na ɗauka miki kenan?
Ka yi alƙawari ne da wacce zuciyarka take tuna maka, mace kyakkyawa, mai kyakkyawar shiga, wacce ta dace da zamani. Ba zan ga laifinka ba don ka janye alƙawarinka saboda ganin saɓanin abin da kake tsammanin gani.
Ko kaɗan ba haka nake ba, Zaliha. Ni mutum ne mai ƙoƙarin cika alƙawari. Alƙawarin nan kuma ke na ɗaukawa akan ko a wani hali na ganki zan so ki a hakan. Ina mai tabbatar miki kuma ba zan karya alƙawarina ba domin na ganki a yanayin da ban taɓa zamani ba.
Sai an jima, ni zan koma ciki.
Tsaya mana, Zaliha. Kafin mu haɗu kin wahal da zuciyata har sai da zuciyata ta kusan fashewa. Yanzu kuma mun haɗu kina ƙoƙarin guje mu. Ɗan yi haƙuri ki tsaya mana fahimci juna.
Me kake so da ni?
Ɗan jira ni ina zuwa. Wannan ke na kawo. Na tabbata kina da buƙatar su.
Na gode.
Ba komai.
Ya kamata ta da wuri. Dai bari ta shigo ko? Na san yanzu ai tana hanya.
Sosai kuwa.
Wannan fa?
Ya bani ne. Kin ce duk abin da ya bani na karɓa.
Ya kuka yi da shi? Na ga kin daɗe ne. Na zaci zai kore ki da wuri.
Ya yi ta kirana da sunanki. Sai dai na san a zuciyarsa bai yadda ke ce ba.
Ya gane dabara.
Bari dai. Rafa, 100,000 ƙawata. 200,000.
200,000? Kai, amma gayan nan akwai kuɗi.
Gaskiya na kamu da son wannan gaya.
Ko me kuke kullawa ne haka?
Wani muke wa jarabawa, Umma, kuma ɗalibin akwai ƙoƙari.
Zuciyata ta mace da son wannan gayan, Safina.
To ba dole ba tunda akwai naira.
Ke mana.
Kai, gaskiya za mu fita.
Kai shine kira.
Daga.
Ranka ya daɗe.
Na gode da karɓata da kika yi, Zaliha. Sai dai ki haƙuri na kasa komawa Kaduna. Idan kin yarda, gobe zan zo mu sake ganin juna kafin na koma gida.
Babu damuwa, sai ka zo. Kuma na ga saƙo. Na gode. Me zan yi da kuɗi haka? Ni da ban taɓa riƙe 5,000 nawa ba. Ka san har yanzu ban gama irga su ba. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Ina roƙon wata.
Ina jin ka.
Ina so gobe idan na zo mu fita tare da ke ki nuna min garinku.
Shikenan, sai ka zo.
Na gode Zaliha.
Allah ya kawo shi.
Sai yawan godiya. Ya gane ni, ai kayi bata ta kawo min. Kuma bai koma garinsu ba saboda yana son gani na.
Ai kawai ya zo.
Na ji kamar kina amsa masa za ki fita da shi gobe. Amma baki san mutum ba, haka kawai sai kuma ki tashi ki bi shi?
Ni gaskiya ba na so a dinga shiga min sabgata. Kuma na san me nake yi Umma. Kyale ni kawai. Tashi mu fita. Sai an jima.
Sai da safe Umma.
To Safina Allah ba mu alheri. Hannatu. Hannatu, zo ina kiranki. Me suka sa kike?
Ka yi haƙuri ga ni na fitowa yanzu. Minti 2. Yau zan ƙure gayan nan. Zan ga ƙarshen ƙaryarsa.
Me kuma zaki yi?
Zan tura masa ƙazamar yarinyar nan. Su fita tare.
Gaskiya ni kan na gaji da wannan jarabawar takin. Yau na zo gidan nan ne don na ga yadda za ku fara soyewa da mutumin nan.
Kuma menene na sake tura masa Hannatu? Ke ba kiranki nake yi ba? Ina kiranki kina jina ba za ki zo ba? Zan ci!
Hajiya gani.
Zan sake tura ki wajen mutumin nan na jiya. Idan ya ce ku fita, ki bi shi ku fita. Za a kashe shi da wari ko a cikin mota.
Hajiya ni fa ina tsoro kai ya je ya siyar da ni.
Ya sayar da ke mana. Ke wawuya ce, dama ko 'yan ƙauye haka kuke. Kun ɗauki 'yan birni gaba ɗaya masu ɓarayin mutane ne. Dana tashi ki fita. Idan kuma ya tambaye ki ina wayan ki ce ki bashi a gida. Ina kuma za ki je?
Zan ɗauko mayafi na.
To maza maza yana jiran ki a waje. Yi sauri! Ƙazama.
Ni fa ina tsoro kada mutumin nan ya tafi ya ƙi dawowa. Ki zo kina neman shi.
Na tabbatar duk sanda zai gani ba zai iya yin bacci ba. Ke ma kin sani ni ba ƙaramar yarinya ba ce, a haɗe nake kirif.
Gaskiya ne.
Ya na ga fuskanki a ɗaure haka?
Ba komai.
Na san matsalar irin wannan rayuwar. Masu aiki irin naki na san ba su da ‘yanci nasu na kansu. Wataƙila an ɓata miki rai ne kafin ki fito ko?
Gani na fito.
Na ganki ai. Za mu fita ko?
Ina za mu je? Ni fa gaskiya ban san garin nan ba. Daga ƙauye na zo. Kuma tun da na zo ban samu damar yawo ba.
Kenan ni zan nuna miki garin ma kenan. Ina so in ga mun fita tare da ke ne.
Bari na kashe wayata kafin ya same ni.
Wai yanzu sun fita?
Sun fita tun ɗazu, kin ga har yanzu ma basu dawo. Magayan na shegin kansa ne. Su yanzu kenan ƙureshin da nake shi ma yana so ya ƙure ni.
To ke kina ganin zai iya ne?
Ta ina ma zai iya?
Ba zai iya ba.
Ai shi ne.
Ina Hannatu?
Na sa ta aiki, ta fita da saurayina.
Amma baki da hankali Zaliha. Yarinyar nan fa amana ce a hannuna. Shine zaki haɗa ta da mutumin da baki san kowaye shi ba? Yanzu idan ya cutar da ita fa.
Haba Umma, ya kike ce mini ba inda hankali akan wata jaka 'yar ƙauye?
Da Allah rufe min baki. Wa kika fi gata? Duk wanda kika gani a duniya yana da gatansa. Ko ita da kike mata kallon kamar dabba, to tana da uwa, tana da uba, kuma suna son ta kamar yadda naki iyayen suke son ki. Maza maza ki masa waya ya dawo min da Hannatu yanzu nan.
Ba za a kira ba. Kuma wallahi duk abin da kika faɗa min yau abba na na dawowa zan mayar masa. Ke ma kin fara wulaƙanta ni kamar yadda sauran suka wulaƙanta ni. Kuma abin da ya same su sai ya same ki.
Ba saki kike magana ba? Idan uban naki ya dawo, ki sa shi ya sake ni. Shashashan banza, shashashan wofi. Na fara gajiya da irin wulakancin da kike yi min a cikin gidan nan. Kuma wallahi, wallahi duk abin da ya samu Hannatu, muddin wani abu ya same ta, wallahi sai na yi ƙarar ku. In so idan uban naki ya dawo ya zo ni ya kashe ni.
Gaskiya Zaliha ba kya kyauta wa Umma. A duk matan da babanki ya aura, sanadiyar ki duk ya rabu da su. Kuma duk ciki babu wacce ta riƙe ki tsakani da Allah kamar ita. Bai dace ki dinga mata haka ba.
To ke baki jin zagin da take ta yi min tun ɗazu?
Ai ita ma uwa ce a wurinki in kina da tunani.
Ke sai a waya gaba ɗaya ki ishi mutane da surutu. Amma ana haɗuwa da ke shikenan sai kamar ruwa ya ciki sai ki gum ki kasa wani magana ma.
Tsoro nake ji.
Tsoro kuma? Me yasa?
Sanyi nake ji.
Tsoro kike ji. Kuma sanyi kike ji. To da wanda zai yarda kenan.
Don Allah kar ka cutar da ni. Kar ka sayar da ni. Wallahi hankalina ya kasa kwanciya tun da na shigo cikin motar nan.
Zaliha, ba zan cutar da ke ba. Babu cuta a zuciyata. Tun da nake ban taɓa cutar da wani ɗan adam ba. Balantana ma wacce zuciyata take so. Kalli idanuna ki gani. Na yi miki kama da macucin mutum.
A'a.
Ki kwantar da hankalinki. Ni ba zan cutar da ke ba.
Na yarda.
Yana can yana baya ma da wari.
Ko wanka fa bata yi ba ta fita.
To ina za ta yi wankan nan?
Wai me sake gudu ne? Na gaya miki ni ba zan cutar da ke ba.
Sai an jima.
Ki tsaya mana ki karɓi kayan naki.
Na gode.
Ga abin da ya saya miki. Fireworks? Exclusive? Oh my God. Gaskiya wannan mutumin akwai kashe kuɗi.
Ya tafi ne?
Na dai bar shi a ƙofar gida amma ina ganin ya tafi.
Ciki ba ƙaramin zani fa.
Halo? Ka yi nisa ne?
Na kusa isa hotel ɗina. Akwai abin da kike buƙata ne?
Ina son ganin ka. Ka dawo.
Baki ƙoshi da ganina ba. Gani nan dawowa Zaliha. Ni ma ban gaji da ganin ki ba.
Idan ka zo, ka shigo cikin gidan kai tsaye, zan ma mai gadi magana sai ya ƙaraso da kai cikin falo. Yawa, sai ka zo. Bari in je in ka shiga yan nan da wanka.
Yanzu duk wannan wankan da kika yi bai yi ba?
Ai bai isa ba, bari in je in sake. Ke ma ki zo mu je, akwai sababbin kaya sai ki sa.
To mu je.
Yaushe kika dawo?
Yanzu nan na dawo Hajiya.
Me yasa kika fita baki gaya min ba?
Wallahi Hajiya ba yadda zan yi ne. Idan na yi mata musu duka na za ta yi, kuma za ta iya sanadin barin aiki na. Idan na koma gida kuma inna ba za ta bar ni ba, za ta ci wani laifin na yi.
Shikenan. Ɗauki wanke-wanke ki tunda dai Allah ya sa kin da lafiya, alhamdulillah.
Barka da zuwa ranka dai. Hajiya ta ce in shigo daga ciki.
Hajiya kuma? Ni fa gurin Zaliha na zo.
Eh, ai ni sunan da nake kiranta kenan, kuma ita ma sunan da fi so kenan. Bismillah.
Wa alaikum salam. Sannu zuwa.
Sannu zuwa.
Yawa, sannu.
Ga wuri Kabir. Bismillah.
Sannu.
Kallon nesa ne maka ranar farkon da na fara ganin ka. Ashe dai kinka ya zarce yadda nake tsammani. Babu shakka kai mai cika alkawari ne. Na jaraba ka ta hanyoyi da yawa kuma ka ci jarabawar. Duk da dai na san ka gane shirin da na yi maka na ƙarshe.
Ban fahimci maganganun da kike yi ba. Ni fa gurin Zaliha na zo, 'yar aikin gidan nan. Na zata kuna ƙoƙarin karrama ni ne a matsayinku na iyayen gidanta.
Ni ce Zaliyarka Kabir. Da ni ka fara waya, kuma da ni kake waya a kullum. Ka zo wurina har sau biyu, na ƙi zuwa wurinka. Sannan na uku na aika maka Hannatu don na tabbatar da ikirarin da kake cewa ko a wani matsayi ka gani za ka iya kaso ni.
Ba ke bace Zaliha.
Ni ce.
Zaliha ta ba haka take ba ai. Yanzu fa muka dawo da ita daga cikin gari. Kuma kwata-kwata ma baki ma yi kama da Zaliha ba ai.
Ni ce.
Ke ce Zaliha? To ita wancan da muka fita da ita ba. Da Allah tana ina ita?
Ke! Amma na yi mamaki yadda kai
Kin kowa sai Hannatu.
Kada ka wulaƙanta ni Kabir. Kai haƙuri. Umma, ki ba shi haƙuri. Na yi masa laifi, kuma yana sai yi amfani da wannan damar ya rama. Umma, wallahi ban taɓa jin son mutum a raina yadda nake son sa ba.
Bawan Allah, wanda yake faruwa ne?
Ni kaina ban san menene ke faruwa ba. Na tsinci kaina cikin ruɗani.
Ni na san abin da ya faru Umma tun daga farko har ƙarshe.
'Yata ta yi laifi Kabir, kuma na yarda haƙiƙa tana son ka. Don bata taɓa cewa tana son wani ba. Kuma abin da ya sa Zaliha ta yi kuka, kuka ba na shagwaɓa ba, abin ba na wasa ba ne. Tana son ka, so na gaske, kuma son mai yawa, kai haƙuri ka yafe mata.
Wallahi ba rashin kunya ba ne Umma, don na fito fili na faɗa miki abin da zuciyata take ciki. Ko kaɗan ba na son ta a cikin zuciyata. Babu amfanin soyayyarta a gare ni. Idan har ba na son ta, ba za ta taɓa jin daɗin zama da ni ba. Zuciyata ta yi nisa a san Hannatu. A taimaka.
Da duk wani abin jin daɗi na duniya. In Allah ya yarda, wannan yaron sai ya zama mijinki. Matuƙar ina raye.
Haba Alhaji, me zai sa ba za ka ba ta haƙuri ba? Ka koya mata yadda za ta iya rungumar ƙaddara. Amma wannan yaron ni na riga na lura wallahi yayi nisa.
Abba ka gani ko? Dama ba so na take yi ba. Ba ta so na. Kuma wallahi ba zan rungumi kaddara ba sai dai in kaddaran za ta zo da auren Kabir.
Kin ga, ki daina furta wayansu maganganu, matuƙar maganganun da zaki faɗa ba za su faranta wa ‘yata rai ba. Ba na so.
Allah ya baka.
Amin wa alaikum salam. Ba Zaliha ba ce, mahaifinta ne. Lafiya lau, lafiya ƙalau Malam Kabiru. Don Allah na ce idan har kana da lokaci ina son ganinka, akwai wata 'yar magana da za mu yi. Ka kama hanyar Kaduna? To, don Allah Malam Kabiru, in har ba kai nisa ba, don Allah ka jiyo, ina son magana da kai ne. Ni mahaifinta ne. To shikenan. Na gode, sai ka jiyo. Ya alƙawarin yana dawowa. Kuma na miki alƙawari. Matuƙar ya shigo gidan nan ba zai fita ba sai da ƙaunarki a cikin zuciyarsa. Ki haƙuri, ki share hawayenki, ki daina kuka.
Biyayya ta da na gaba da ni shi ne sa na amsa kiran da kai mu. Domin mahaifina ya hore ni da in girmama duk mutumin da yake da shekaru irin nashi. Sannan ko da kwana ɗaya mutum ya bani, to in girmama wannan mutumin.
Allah ya maka albarka Kabir.
Amin.
Na kira ka ne don in nemi wata alfarma a gare ka. Don Allah, don annabin Allah, ka ceci rayuwar ‘yata. Zuciyarta ta kamu da sanka so mai tsanani. Na dawo gidan nan na tarar da ita tana kuka. Matuƙar Zaliha za ta dinga yin kuka, ko ba a ga
Hankali na a kwance, kin dawo min da tashin hankali. Na fara samun wadata, kin dawo min da talauci.
Sai lafiya. Haka kuma duk kuɗin mutum.
Ni adda Allah ya cire mu.
Jiki nake Hajiya, ba ki gane ni ba? Ina wuni?
Hannatu.
Ki amsa gaisuwar matata ba. Kusan haka take yanayinta, tana da yawan gaisuwa, da ladabi da biyayya, ba ta kuma da girman kai ko kaɗan.
Ni ya kamata in gaishe ki, ba ki ya kamata ki gaishe ni ba, saboda na koyi hali irin naki. Dama ina neman ki don ki yafe min abubuwan da na yi miki a baya.
Baki yi min komai ba, ni ma na daɗe ina neman ki saboda in yi miki godiya akan abin da kika yi. Baki yi min komai ba sai alkhairi, saboda kin zama sanadiyar haɗuwata da mutumin da babu irin shi a duniya, mai tsananin sona, wanda ya ɗauki mutane duk ɗaya. Na gode, Hajiya.
Yau zan kashe mahaifiyarku.
Da za ki taimaki kanki, ki haƙura da ni, ki fidda ni daga ranki. Ni kuma na miki alƙawari zan baki tarin dukiya sannan zan yanta ki.
Duka 'ya'yanku da kuke magana suna nan a kogo, yana biyan bukatun kansa ne kurum.
Ki sa wuƙa ki farɗe shi, na yarje miki.
Idan kika kuskura sai na kashe ki.
Da ma a ce ni zan kashe ka da hannuna, da kayi mutuwar wulaƙanci.
Living in a kingdom as a princess and in another as a slave. A lady faces the troubles of life.
Birnin Masoya.
Not by one of her slaves, she becomes violent. In another angle, she loves and is hated by the one she loves.
Ki jure, ki daure, ki zama jaruma.
Birnin Masoya. Rahama Production presents a grand epic. Birnin Masoya. Birnin Masoya.
Birnin masoya, birnin zama na lafiya. Birnin masoya, birnin zato da tambaya. Birnin masoya, hadari ciki da walƙiya. Tafi ka gani abin haushi da na dariya.